Bayan Allah ya wadata ka da ilimi. Abdallah, kana take laifinka, kana hango na wasu, hankali kwance kana wulaƙanta su. Ta ƙarashe tana mai sakin 'yar shekar kuka da ta ƙara ta da hankalin Sharif da Suleiman, waɗanda cikin ikon Allah sai ga su sun ƙarasa kusa da ita. Sharif ya kama hannunta na hagu ya riƙe yana ɗan matsawa yana kallonta, shi kuma Suleiman ya ɗora kansa a ƙafarta yana girgizawa. Ummansu ta riƙe hannun Sharif da kyau tana kukanta tana shafa kan Suleiman ta ce, "Da wannan na yi ta mayar da rayuwarsu tamkar suna cikin hali na uƙuba, na yi ta cin zalunta, na yi ta haye mata, ina ta aiki mata, na yi ta wulaƙanta ta, na yi ta cin zarafinta, ina ɗora mata laifin da ba nata ba, ina yi mata a gaban kowa, ina tunƙaho da yarana ne, ina wulaƙanta mata su masu ita a gabansu, na saka tsana da jin haushina a zukatansu, na saka ƙiyayyar juna da rashin sakewa a tsakanina da su. Ba sa son abu ya haɗu da ni a tafiyarsu domin ban fiye yi musu adalci ba, ban cika kyautata musu ba, ban cika yi musu uzuri ba. 'Yar jaririyar yarinyar nan Lalla na fitini rayuwarta ta kai ta kawo har ta riƙe tedi na hana ta wai kar ta lalace. Ina aikata abu kamar mahaukaciya, kaina tsaye don masa gabaki ɗaya don nuna musu baki ɗaya ‘ya'yana masu tarbiyya ne, duk abin da nake musu sukan sadda kawunansu ne su bani dama ta uwa na yi musu abin da zan, amma su bani haƙuri. Har sai da Allah ya sa ina da rabon ganewa ba tare da na mutu ina aikata mugun aikin nan nawa ba. Kaina ya saka ake faɗa min ido cikin ido, aka goranta min, aka hana ni na yi magana domin gaskiyar ake faɗa min. Allah ya ba da damar da aka zayyane min komai ta baki. Ta bakin da ban taɓa tunanin yana iya ji ba. Daga wannan lokacin na fara dawowa hayyacina daga wajen da na ɗauki kaina na ɗora na fara fuskantar rayuwa. Na fara gane halin da nake ciki daga wannan lokacin na zauna na fuskanci ‘yata mace ɗaya ƙwallin ƙwal, na gane kamar ƙumbiya-ƙumbiya ta cika a gaske ba haka take ba. Daga nan na ringa bin yaro na ɗaya ƙwal kan maganar auren da Ado idan ya fitar ni nake cewa ba 'yar mutunci ba ce, ba zai aura ba. Ni sai da ya kawo min 'yar mutunci da na yarda da ita. Har gashi a yanzu ya cika shekara 37, matarsa ɗaya da ƙyar na bari ya aura 'ya'yansa uku. Yana so ya ƙara, na yi tuwo na yi miya na hana. Kana ganin yadda muka mayar da rayuwarmu tashin hankali. Haka ma ta duk wani wanda yake kusa da mu. Idan kai ka riƙe ɗan 'yarka a hannunka. Ɗan yarka a hannunka ina gani kuma an iya rufe ni ne ta yadda ba ma gane komai a kan tawa 'yar ta cikina. Abdallah, ko kana son faɗa min cewar baka gane abin da kake ciki ba? Zufa keto masa lokacin da ya kuma zubawa waje ɗaya idanu. Gaba ɗaya yanayin rayuwarsa ya shiga aunawa a ma'auni. Irin wa'azinsa na ringa feɗewa a bayani. A sanyaye ya kalli Yashek da kansa ke ƙasa ya ce, "Yashek, anya na taɓa wa'azi a sanyaye kuwa? Anya na taɓa yaɗa addinina ba tare da na yi hargagi da faɗin magana ta la'antar masu aikata alfasha ba kuwa?" Ya shirya ƙarasa da kansa ƙasa cike da jin kunya ya kasa bashi amsa. Domin idan ma ya bashi amsar ita ce a'a bai taɓa ba. Shi kuma gaskiya ba zai iya furta wa Malam Abdullahi haka ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana gyaɗa kansa sai kuma ya ɗan saki ɗan murmushi a sanye ya ce, "Ka san menene? Irin mu ke sakawa musulmai jin haushin sauraron wa'azuzzuka, sannan mu saka kafiran da ke son shigowa musulunci tsoron shigowa. Haka kuma masu amfani da irin damar nan muna ba su ita a bati a yadda tsakkowa ne kawai za su ringa yi suna yaɗa manufofinsu a hankali.
Ba tare da sun sha wahala ba. Ka san menene ya Sheikh? Wato ina cikin masu yaɗa azabar da ake yi wa ɗan adam ba tare da na faɗi falala da ni'imar da addinin Musulunci yake tafe da shi cewar Ubangijinmu Gafurur Rahim ba ne. Ina ɓoye wannan kalma da sakamakonta. Ina iya tseratar da dubban da ke aikata halayya irin wannan da su tuba su koma ga Ubangijinsu, domin shi ɗin mai yafiya ne. Ina sakawa waɗanda ba su sani ba mamaki da tunanin cewa da addinin nawa mai tsauri ne haka har ta kai daga mutum ya aikata laifi sai ya gani a ƙwaryarsa ina lalata aikina da kaina ta yadda idanuwana a rufe suke. Ina aikata ɓarna da yawa. A gidana ba damar matata ta zo min da wani tsari na sakewa a tsakaninmu. Yanzu zan nuna mata ba na so kar ta koya wa 'ya'yana baɗala. Ni hakan baya burge ni. Bayan ni ma mutum ne irin na kowa. Ina son nishaɗin rayuwa. Amma tsabar na tsangwami rayuwata, na yi wa Musulunci bahaguwar fahimta. Na mayar da rayuwata ta kaɗaici. Haka ma ta iyalina. 'Ya'yan nan ba su isa su motsa, yanzu na sako su a gaba da duka ne, ihu ne, kai har aibatawa in dai za su daina abin suke yi. Haka a makaranta kaɗan kai kuskure ka yo da na sanin sanina a rayuwa. Ba na sassauci, ba na uzuri. Idan ka bani haƙuri tunzura ni kake yi. Wannan shi ne kirari na, ni malami magajin annabawa, ni da ya dace na kasance abin mangari, abin da kowa ya fi son kasancewa a kusa da ni. Sai ga shi ni ne na auri wannan halayya har da yawa ke koyi da ni. Ni kuwa wace riba na ci ta rayuwa har ga shi na haura na kawo shekarun tsufa? Sai sannan ya Sheikh ya ɗago da kansa a sanyaye musu sallama kafin ya shiga faɗin, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah da yake ƙara ba mu dama a rayuwa. Tabbas wannan ɗin babban alkhairi ne da Allah ya ba ku wannan damar kafin mu ku koma gare shi. Ya zamanto babu halin komawa baya sai tarin da na sani." Ya sassauta yana kallon Suleiman da kansa ke ƙasa ya ce, "Ka gode wa Allah ka ji, sannan ka nemi gafarar iyayenka. Ka sani ba a ja da hukuncin Ubangiji kuma ba a fushi da hakan. Su ɗin masu adalci ne ma. Hakan kuma da ya faru da su tabbatuwar imaninsu ne. Shin za ka iya fuskantar rayuwa ka yi wa kanka adalci, ka yi musu biyayya sau da ƙafa?" Da sauri yake gyaɗa kansa har ya samu da sauri ya rarrafa ya koma jikin ƙafar Malam Abdullah wanda ya riƙe hannunsa yana share hawayensa cike da ƙaunarsa a zuciyarsa da kuma tausayinsa. Ya ɗora da faɗin, "Anti, ki yafe ma ummansu, ki yafe mata, domin ƙwarai da gaske an yi rayuwa ta cutarwa, amma tun da yau ta nemi afuwa ki yafe mata." Da sauri mama ta ce, "Ni na yafe mata wallahi, ba fa yau take tambaya ta afuwar nan ba, ni a bar ma magana ta, na yafe mata duniya da ƙiyama. Yara kuma ai nata ne, ba ni da hurumi a lamarinsu ni kam." Murmushi umman suke yi tana ƙara riƙe hannun Sharif. Ya Sheikh ya ce, "Ku yafi junanku, ku yi zumunci, ku manta da komai, ku rayu da ta fuskar adalci wa junanku ko don albarkar da ke tsakaninku. Wannan shi ne zai haifar da salama wa zukatanku." Cike da mutunta juna suka ringa neman afuwar juna. Ana gama neman afuwar juna, Malam Abdullahi ya miƙe a tausashe ya ce, "Ya Sheikh, ka zo mu je gidan TV. Yau zan ɗora wa'azi a kan kaina. Ba na jin zan iya kwana ban yi ba. Suleiman, idan na gama ka same ni a masallaci don Allah. Ina so na ja sallah tare da kai a gefena da 'yan uwanka." Cike da farin ciki su ya Sheikh suka tafi a irin lokacin nan, inda aka bar su mama da ummansu da Sharif da Suleiman suka ci gaba da zantawa cikin farin ciki da mutunta juna. Abin da ba taɓa yi ba kenan shi fa haka da ummansu cikin mutunci da zumunci. Suna tsaka da haka ne mama ta yi kiran Inna a kan ta kawo abin taɓawa, sannan ta sanarwa 'yan matan su zo su gaishe da yayansu kafin ya tafi.
Da haka suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu har muryar Lalla ta fara karaɗe falon tana sallama ta yadda kowa zai ji ta ba tare da an ce ba ta yi sallama ba a maida ita a bayanta. A bayanta kuwa su uku ke biye da ita, kusan kowacce sanye take da abaya da jikinta, sai dai kala ce ta bambanta. Sai wani sassanyen ƙamshin turaren wutar da ya ƙaraso shi ma duk ya shige hancin duk wanda ke zaune a wajen. Kafin siririyar muryar ta haɗe da nutsatsen furucinta ta yi sallamar ita ma, inda ta bayyana a bayan Malika sanye da baƙar abayarta mai ɗan duwatsu farare, kafin ta kai dubanta wajen da su Malikar du suka suna gaishe ta. Wanda hakan da ta yi ya yi daidai da haɗa idanuwansu da suka yi waje ɗaya da Suleiman da ita kafin ta cire dubanta cikin nasa tana kaiwa kan mama da ke faɗin. Yawa Suleiman, ka ga Rehab nan, maman mai gidana. Rehab, ga Suleiman yayanku ne shi ma, shi ne babban yaron umman ku, zo ki gaishe shi. Wai ina mai gidan, har yanzu baccin ne? Idanuwanta ta cire a fuskar mama tana ɗan yin murmushi ta maida kan fuskar wanda ke hakimce a gefenta. Already sanye yake da kayan ɗinkin Malam Bahaushe a cikin yanayi na shiru kamar yadda ya saba. Ya kura waje ɗaya ido kamar yadda ya fi yawan lokuta. Annurin fuskarsa na tare da shi, haka ma cikin halittarsa na haska falon. A hankali maganar bakinta ta ɗan maƙale a lokacin da bata shirya haɗa ido da shi ba. Hakan ta faru ne domin a lokacin ya ɗago zafaffun idanuwansa ya sauke mata hararar da bata san wa ta kashe masa yake yawan yi mata irin hararar ba kafin ya cire kansa. Hakan kuma ya yi daidai da lokacin da umman suke faɗin, Lalla na zo nan taho autana. Yauwa Rehab, ku shirya gobe idan Allah ya kai mu ina son na tura ku kasuwa ku ciro ankon 'yar gidan uncle ɗinku. Yarinyar ba ta da ƙawaye. Mu kuma yanzu gaskiya mun gaji da ciriniyarku. Ku ciro abinku ku yi abinku tsakaninku. Auren yau saura kwana 23 ne. Lalla ta yi cirko-cirko tana kallon sabon salo, wai ta zo ita auta. Ta zo ina jama'a, tana zaman zamanta, me kuma ta yi? A hankali ta ƙarasa kusa da kujerar yayansu ta lafe tana zarar idanu, don a gaskiya ba za ta kai kanta da kanta hannun ummansu ba. Ba ta san me zai faru ba, ba ta ma san me ta yi ba. Don haka sai ta maƙale a jikinsa har sai da ya dube ta yana ɗan ɗanne yanayinsa, idanuwansa na kallon ikon Allah. Kallon da Suleiman ke yi wa maman Jiniyo ai ya wuce na ka'ida domin ya kafe ta da idanu ko kunya baya ji, ita kuma ga dukkan alamu za ta ƙara matse masa waje ta gaishe shi irin yadda su Malika suka aikata. Muryarsa can ciki ƙasa-ƙasa ya furta. Lalle ki je, ummanmu ce, babu abin da za ta yi miki, kin ji? Lalle ta kalle shi ta muryar da ƙasa-ƙasa ta ce, to ai ita kullum ba ta min haƙuri idan na yi mata laifi sai ta dungure kaina, idan aka je na yi laifi yau ban sani ba fa yayanmu. Kaina yana iya yin ciwo irin na Anty Rehab da ta yi ta kuka. Idanuwansa ya cire a kansu domin ta ƙarasa ɗin ta kuma duka ɗin tana gaishe shi. Shi kuma yana amsa mata cike da kulawar da ta wuce ƙa'ida ya sauke duban nasa a kan Lalla. A hankali yanzu ma ya ce, kuka take ne har yanzu? Kai ta girgiza ta ce, jiya ne da aka shafa mata lalle a jikinta duka aka ce ta rufa ta sake yin kuka. Da na tambaye ta mene ne sai cewa ta yi kanta ne ke mata ciwo. Kuma mama na ji tana cewa ta fa daina gyaran.